Malam, daga cikin tambayoyin da aka turo, wannan bawan Allah yake cewa da Allah malam a yi min nasiha, akwai hassada a cikin zuciyata. Allah ya saka da alkhairi.
To, wato irin waɗannan cututtuka na zuci, maganinsu ilimi ne, kamar da Shehu Usman ya faɗa a cikin littafinsa Kitabu Ulumil Mu'amala. To shi maganin shine kasancewar duk wata ni'ima daga Allah take, kuma kasancewar baka da ikon canza ƙaddarar Allah ta ni'ima da ya ma wani bawan Allah, kuma ka san irin haɗarin da ke cikin hasada, cewa aske imani take, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kira ta alhalika, mai askewar imani. Kuma kasancewar ita hasada ba za ta amfani ka da komai ba, sai ma dai ta cutar da kai, saboda dai Allah ba zai daina ni'ima akan wanda ya kaddara masa, ya nufin zai masa ni'ima ba, dan mutum kana yi masa hasada. Sannan kuma ba in kai masa hasadar ba za ka samu wani abu ba daga ita, sai laifi ma, sai zunubi, sai ƙunan zuci. Ka samu ƙunan zuci a duniya, sannan kuma ka mugusta zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan kuma ka san cewar ita hasada ce abin da ya sa Iblis ya zamanto tsinanne, don hasada ya ma annabi Adam har ya zamanto arraji, Allah ya kore shi daga cikin aljanna. To sanin waɗannan abubuwa zai taimake ka wajen ka rinka yaƙar abu. Abin da yasa aka ce maganinta na farko ilimi ne, kamar da Shehu Usman ya faɗa, shine wannan shine zai taimake ka wajen mujahada, wajen yaƙin ta yayin da ka ji abin ya taso a cikin zuciyarka. To sannan kuma ka sani cewa ranar alkiyama, Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yana ba da kisar Annabi Ibrahim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Randa dukiya da 'ya'ya ba sa amfanar kowa sai wanda ya zo Allah da zuciya wadda take kubutatta. To zuciya wadda take kubutatta ita ce zuciyar da babu hasada a cikinta. To daga ka zarar ka ji irin wannan hasada, ka tuna wannan ayar. To sannan kuma ka tuna abin da wannan isar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na sahabin da ya ce wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu daga wannan hanyar ɗan aljanna zai zo muku, zai bullo ta wannan, zai shigo muku. Sai gashi aka ga wani sahabi ne daga cikin al'ansar, Abdullahi bin Umar ko bin Amr bin al'as, ya ce shi ko sai ya je ya ga me yake yi har ya samu wannan shaida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya kwana a gidansa sau uku, ya ga ba wani tashi yake tsawaita sallah da daddare ba, ba yini yake yana azumi ba. Sai a kwana na ukun sai ya tambaye shi, ya ce ba bakunci ne ya kawo ni ba, ga abin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine na zo na ga me kake yi. Shine sai ya ce to shi baya yawan kaga dai irin sallata da irin azumi na, amma ni dai in na zo kwanciya ina kwanciya a cikin zuciyata ban kullaci wani daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sharri ba. To haka mai hasada ba zai sami irin wannan zuciyar ba. To sannan kuma ka nemi taimakon Allah akan Allah ya baka zuciya kubutatta. Daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, akwai Allahumma inni as'aluka thabata fil amr wal azimata ala rushd wa as'aluka shukra ni'matik wa as'aluka qalban salima wa as'aluka qalban salima. Daga cikin addu'ar yana ya ce ina roƙonka zuciya wadda take kubutatta daga cututtuka. To ka nemi ka rinka addu'ar wannan da kuma addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma yake yi, Allahumma hadini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Allah ka shirye da ni ya zuwa ga mafi kyawun ɗabi'u, ba mai shiryarwa ya zuwa ga mafi kyawun su sai kai, kuma ka kawar da miyagun ɗabi'u daga gare ni, ba mai kawar da su daga gare ni sai kai. To sannan na ƙarshe, to magana ce tana da tsawo, amma dai a taƙaice na ƙarshe, yayin da duk ka ga ni'ima tare da wani, ka roƙi Allah, shine zai fitar da hasada. Ka ce Allah ni ma kai mu. Ka ga Annabi Zakariya ya daɗe yana neman haihuwa, sai da ya zo ya ga Sayyidatuna Maryam abincin lokacin zafi yana zuwa mata a lokacin sanyi, na lokacin sanyi yana zuwa mata a lokacin zafi.
Ya ga irin wannan ni'ima ya ce, ya Maryamu anna laki hadha, ta yaya kika samu wannan? Ta ce daga wajen Allah yake, Allah yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba. Bai mata hasada ba. Allah sai ya ce hunalika da a Zakariya rabba. A nan ne sai Zakariya ya roƙi ubangijinsa, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. In kaga Allah, in kaga ni'ima tare da wani, ka sani cewa Allah ne ya masa. Sai ce to Allah da ya masa ai ma zai iya mu. Ya fi maka bisa ka tsaya kana tunanin wato wannan ni'imar ta kau daga gare shi, kana jin wani abu ya zo ya tsaya maka a zuci, kana tafarfasa akan me yasa shi yake da shi kai baka da shi. Da Allah da ya bashi kai ma zai baka. To in ka ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai maka maganin hasada, cewa daga ka ga ni'ima ka roki Allah, kai ma Allah ya maka wannan ni'ima. Ko ma ba wannan ni'imar da ya ma wannan ba, ka tuna kai ma taka buƙatar, kana abin da kake nema wajen Allah, ka roki Allah a lokacin. To wannan lokaci ne da Allah yake amsa addu'a. Tun daga shi mun gani a cikin kissar a cikin suratu Ali Imran, yana daga cikin hikimar da yasa Allah ya kissanta mana wannan. Ai rayuwar Maryam tana da yawa, amma abubuwan da Allah ya zaɓo ya ba mu labari abubuwa ne waɗanda suke ginshiƙai na wato darussa da za mu gyara rayuwarsu da su.
Allah ya saka alkhairi malam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.